بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 17 ga watan 11, 2023. A wannan rana ta Juma'a, a daidai wannan lokaci, za mu gabatar da ƙwarya-ƙwaryan taro na walima a madadin 'yan uwa na Funtuwa da sauran sassan wurare, ma'ana da sauran 'yan uwa na garuruwa mabambanta, a madadin rashin halarta. To, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu gabatar da walima 'yar taƙaitacciya. Muna fata ta zama ɗori ga wancan karaya. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mahalarta wannan bagire mai albarka da masu sauraro daga nesa da waɗanda suke sauraro ga wannan audio, walima ce da za mu gabatar zuwa ga janibin ɗan uwanmu Muhammadu Sani da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta shi da dama ta ƙarin aure, a inda ya samu aure da Sayyida Zainab Naija Minna. To, alhamdulillah, wannan yaronmu ne, yaronmu ne, ya kuma ɗan murza ya ɗan taga ƙwarai da gaske. Yaronmu ne, yanzu ga nan ya ƙara izawa, insha Allah. Amma dai insha Allahu na gaba ya gaba, mun mai nisa sosai sosai. Zai ce ai tahiya sannu sannu kwana nesa, za mu zo inda ka zo. To in ka zo, sanda za ka zo, mu kuma mun siyo ƙwarƙwarori. Yawwa, kai ma in ka zo wurin ka siyo ƙwarƙwarorin, mu ma sai mu ƙara insha Allahu. Kana matso mu muna ƙara dannawa. Yawwa, a dai ci gaba da samun very difference. Sai dai ko kai masu Malam Awal, amma ba mu ba. To, masha Allahu. Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka, Allah ya kula. To, alhamdulillah, da farko dai muna ba da hanzari da uzuri, dukkan uzuri, dukkan hanzari, a bisa rashin halartar mu wannan taro na wannan aure naku mai tarin albarka. Sai a haƙuri, yanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsara haka za a yi. Allah yana cewa a hadithi ƙudusi: "Turidu wa urid." Ɗan Adam, kana nufin shirinka, ni ma ina nufin nawa shirin. Shine turid wa urid. Wa ma yakunu illa ma Allahu yurid. Ba abin da yake kasancewa sai abin da Allah ya nufa. Shine Bahaushe ke cewa kana taka, Allah na tashi. Amma ta Allah ita ke tabbata. Haka yake. Amma insha Allahu tabaraka wa ta'ala, bi haulillahi wa quwwatihi, a gaba inda rai da lafiya, akwai ta uku gaban shi. Ran da zai aure a madadin mace ta uku, ran da zai aure na uku ko na huɗu, to insha Allahu tabaraka wa ta'ala da mu za a zarga, da mu za a tsinke. Insha Allah da mu za a zauna, da mu za a tashi. Kuma ai ga haihuwa nan, kuma ga abubba nan masu faɗuwa iri-iri, insha Allah ana tare, hidimar ba ta ƙarewa. Mallam Muhammadu Sani, sai ai haƙuri, muna tare insha Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi marka, ya yi ruwan albarka a cikin wannan aure naka da Sayyida Zainab. Mallam Sani, muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sanya haɗin kai da ƙauna da soyayya da shaƙuwa tsakaninka da Sayyida Zainab. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya jibinci hidimar yau da gobe, abinci, abin sha, abin tufayantarwa, abin dukkan buƙata na rayuwa. Allah ya baka ƙoshin lafiya, Allah ya bata lafiya isassa, alfarmar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan a gurguje jama'a, 'yar kware-kware walima ce, ba tsawaitawa za a yi ba. A gurguje, a taƙaice, abinda zan fara jawo hankalin ita Sayyida Zainab a kansa shine lalle lallai ta yi iyayenta ta ga ta bayar da dukkan haƙƙoƙan mijinta da Allah ya rataya su a wuyanta. Haka ne? Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi girman haƙƙi akan mace shine mijinta, ko zaujuha. Mafi girman haƙƙi akan ɗa, ummuhu, mahaifiyarsa. To don haka sai ki iyayenki domin ki ga kin sauke nauyin da Allah ya ɗora miki, domin ki samu rahamar Allah da yardarsa da gafararsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisi, idan mace ta mutu ta shiga kabari, abinda za a fara tambayar ta shine sallarta. Shin mai kula ce ma da ibada ko ba ta ibada? Shirbici da shiririta ta ƙara rayuwarta a kan shi, hidimar yau da gobe, hidimar wance, hidimar wane ta ƙare, hidimar rayuwa ta ci gaba da yi har ta mutu ba ta ibada ko kuwa? Sannan wa an ba'aliha, sai a yi mata tambaya game da mijinta. Kaifa amilat ilai, wace irin mu'amala ta yi gare shi, wani irin aiki ta yi gare shi? Lallai muna kira ga amarya Zainab ta iyayenta, ta kula, ta jajirce wajen bayar da dukkan wa'innan haƙoƙa, ta yi ɗa'a in ya yi umarni, lallai lallai ta yi ɗa'a ga wannan umarni, kuma ta hannu a sanda ya ce a bari, ta bari idan ya hana. Kar ta zama mai ƙeƙasassar zuciya, sai ta haɗu da fushin Ubangiji, ta yi rayuwa mara albarka a duniya, ta haɗu da azaba mara yankewa. Allah ya kiyaye, ba ma fata insha Allah. Sannan lallai Sayyida Zainab, ki iyayenki, ki so dukkan abin da mijinki yake so. Duk abin da kika fahimci yana son shi, to ki so shi, matuƙar abin nan wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a so ne. Sannan ki kyamaci, ki tsani, ki ƙi dukkan abin da yake kyamata, yake tsana, abin da baya so. Tilas ne wannan, ba shawara ba ce ba, umarni ne na Allah. Haka ne? Sannan ki iyayenki, ki ga kina mai amsa kiransa a sanda ya kiranki, walau kunti ala tannur, ko da kau kina kan tanda ne, a can kina ta faman hura wuta zaki ɗora girki, kin haɗa ruwa zaki wanka, kin yi shiri zaki fita unguwa, ya ƙwalla kira kan wani hadafi nasa, wani muradi nasa, to dole yanzu wannan aikin shi Allah subhanahu wataala ya sani a aiki, ba wancan da kike hankoro ba. Dole ki bi wannan umarni domin me? Neman yarda Allah da rahamar shi da gafarar shi, domin a zauna lafiya. Sannan ki zamo mai yawan bibiya da tambaya game da haƙƙoƙan shi wanda kika rafkana kansu. A kina ba da haƙƙin, a kina ɗa'ar, a kina biyayyar, ki dinga zama ke da shi kina tambayar shi, shin ko da wasu abubuwa wanda ka ga ba na baka su, ko wasu haƙoƙa da kake ga na yi buris da su naka, ka haska mun, zan gyara, ka taimaka mun, ka zama mai mun haka. To ki zamo a haka, domin me? In ya faɗa miki, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ki gyara, za ki cika mai wa'innan haƙoƙa. Shi kuma ango ya zamo mai yawan afuwa ga abin da Sayyida Zainab ta yi kuskure a kansa, ya kau da kai kuma ya yi nasiha ko dan a gyara a gaba, ba fushi, ba hargowa, ba ɓata rai. Kada wani daga cikinku ya dinga kwantara fuska yana ɓata rai.
A idan an yi abin da ba haka kake so ba, to kai da sahibinka nuna masa ta siyasa, ta hikima. Ud'u ila sabili rabbik bil hikma wal mau'izatil hasana. Ka kira mutum zuwa tafarkin Ubangiji a sanda kaga ya ratse ya sauka layi, kai mai wa'azi mai kyau, ka sa hikima ciki. Ba ya ga kawai kana shan mur, kana shan ƙanshi ba, yana magana, ana magana, kana ansawa ciki ciki, ko kana magana da ƙyar da ƙyar. Wannan ba rayuwar masu hankali ba ce ba, ba rayuwar masu hankali ba ce ba, ƙwarai da gaske. Sannan kai iyayenka ka zamo malami mai iza iliminta na addini a gare ta. Sannan kai iyayenka ka ga ka ciyar da ita idan ka ci, ka shayar da ita idan ka sha, ka tufayantar da ita idan ka yi tufafi, gwargwadon wadatarka, gwargwadon irin ikon da Allah ya maka. Ka zamo mai girmamawa ga mahaifanta da 'yan uwanta. Haka ne? Kamar da ita ma da farko abin da ya wajaba gare ta kenan, ta girmama iyayenka da 'yan uwan iyayenka, ko ta girmama ainihin 'yan uwanka maza da mata, na gida da na waje, na gari da na gefen gari. Sannan kuma kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta kyautatawarta a gare ka, dole ta faranta maka, ta kyautata maka, ta daɗaɗa maka. To haka kai ma ya wajaba ka faranta mata, ka kyautata mata, ka ji yadda ita daɗi gwargwadon iko. Suratul Baqara ta zo da wannan karatun, faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi zamantakewa da matayenku bil ma'ruf, da kyautatawa da daɗaɗa rai. Yawwa, ba da musguna musu ba, ba da sanya su cikin ƙaƙanikayi ba, ba da tozartawa ba. Karamci, rayuwa ta karamci. Wani wuri Allah na cewa duk dai a Baƙara: walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Su ma fa mata suna da kwatankwacin abin da ya wajaba kansu. Me ya wajaba a kansu? Kyautata wa miji, daɗaɗa masa, faranta masa, nan nan da shi, haba haba da shi. To su ma akwai wannan da Allah Subhanahu Wataala ya wajabta ka ba su, suna da wannan a wuyanka. Amma kada kuma wannan ya saki hura hanci. Walil rijali alaihinna daraja, ayar abin da ta kulle da shi kenan. Wallahu azizun Hakim. Ki dinga wahaltar da shi. Allah ya ce maza suna da fifikon daraja, su ne lambar farko da za a karrama, a yi nan nan da su, a yi haba haba da su fiye da yadda su za su yi da ke. An fahimta ko? Sannan lallai lallai ki iyayen ki kula da 'yan uwansa, ki kula da dukiyarsa, ki zamo mai masa tattalin abin da ya kawo, ki zamo mai yawan godiya ga abin da Allah ya sanya ya shigo da shi. Godiya ga Allah, godiya gare shi. Ki zamo mai tausayi gare shi, ki zamo mai tausayi a gare shi, ki zamo mai haƙuri da kaɗan. Ki yi haƙuri da kaɗan, ya fi ya kawo mai yawa na haram wanda za ku cuta gaba ɗaya. A'azana Allah, hashakum Allah. Ku zama masu jin tsoron Allah, ku yi haƙuri a rayuwarku kuma ku ji tsoron Allah. Haka ne? Babu ibadar da Allah Tabaraka wa Ta'ala bai mata gejin lada ba sai ibadar haƙuri. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Duk mai ɗabi'ar haƙuri, a munana mishi ya kau da kai, a ɓata mishi ya kau da kai, ya yi haƙuri ya danne ban mu Allah, to ladan shi babu lissafi, bighairi hisab, ba a lissafi. To الصبر أوله مر مذاقته لكن آخره أحلى من العسل. Akwai wani malami ya ce haƙuri farko wahala yi gare shi, ɗaci gare, ɗanɗanansa ɗaci ne da shi. Kai, yaushe zan haƙura a hauni ina gaba ina sama a mai da ni kashi? A'a, ai wasbir wa ma sabruka illa billah. Alagata alaji.
Ka yi haƙuri, haƙurinka ba don kowa kake yin shi ba sai don Allah. Haka aka ce wa ma'aiki, don Allah ai kake yi, ba wanda ya maka kake ma haƙurin ba. Allah kawai ya isa a yi haƙuri don shi. Lakin na akhirahu, ƙarshen baitin, ahla min al'asali, ya ce sai dai ƙarshen haƙuri ai sakamakon shi ya fi zaƙin zuma. Wane zuma? Idan za ka tafi aljanna. A ji tsoron Allah, kakka cutar da ita, kakki cutar da shi, zahiran wa batinan, sirran wa jaharan, a fili da ɓoye, ba cuta ba cutarwa. A ji tsoron Allah. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya bashi mafita duniya da lahira. Lallai matuƙar an yi riko da tsoron Allah da haƙuri, to kuna da mafita cikin dukkan halin da za ku tsinci kanku. Allah ya yassare mana haƙuri, Allah ya yassare mana jin tsoronsa. Ya kamata ya mu taƙaita da wannan 'yan kalmomi, mu nemi albarkar Fatiha da Salatul Fatih. Allah ya lulluɓe wannan aure da zuriya ɗayyiba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara buɗe ƙofofin mai gida. Eh, ranka shi daɗe, yaron namu Mallam Muhammadu Sani, gaba da yamma, kudu da arewa, Allah Ubangiji ya ƙara bubbuɗawa, ya ƙara ma nema albarka. Allah ya ƙara ma zuriya albarka. Allah ya ji kan iyayen namu da suka rigaye mu gidan gaskiya, mazansu da matansu, wanda suka saura kuma Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Allah ya bar mana imani da lafiya. Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka. Bir rifa'i wal banin. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.